Me kawo ki ɗauki na?
Ai ba ne ce ka zo, sai ka ga kuma wanda suka ce ka zo, ka je can wajen su kai zance, amma ba wajena ba.
Gaishe ka zan yi masoyi na, ka nuna sanka da ƙaunata. Gaishe ka sannu masoyi na, na sallama maka duk kaina, yau ban ga wanda ya kai kai ba. Ka cire cire da mutunci na, ka wanke duk ɓacin raina, ka mai gani ba bare ba.
Kai Ahmad, kai ka ɗauko min kankare ba masayar hula. Kuma wannan yarinya a ce ka tsince ta, daga ina ka tsinto ta?
Ke saurara ki ji. Wani ke da gaji da gaji da kai da tsaya sai na turo ka ma ka zo ka ganga ko ne ma ko ban maka ba, to ni kai baka ban ba.
Ba na so mutum ban wannan tawofi. Ya ce ke? Dan mun yi zama ba zan magana a gidana ba. Ke din ne? Ke din ne? Kawai ki fa na yi. Eh? Ko lokacin da na aure ki in ban da kaddar tsoro ba ne ke kamar mai cutar eh.
Ni ma kaddara ce ta sa da zanna da kai, saboda za a yi da na aure ka kai ma kuɗin cizo na ke yi da kwarkwata. Allah. Ba ta da kake tallan rake aka yi mun kai na ce ba na.
Na ji ba na gani yanzu kin warkar da ni, sanki bai cuce ni ba. Ya kin ɗaukaka duniya na bincika ban ga wadda ta kai ba.
Lokacin na ce maka ka wuce ni a ɗaukaka, dole kai ne kan gaba.
Na riga na yi sallama gunki amsa ni kuma in bayani can gaba.
Yanzu na amsa maka, je ka ba ka da fargaba. Na amince ni da kai, na riga na miƙa kai, yau ba zan iya barka ba.
Na shiga karatun tanis domin shi kuskure kullum a duniya guda ɗaya ake yi. In aka yi na biyu ya zama ganganci, kuskure na uku ya zama hauka.
Umma, dama gani na yi mun dace da su.
Dan ka bibi kan tuta to zancen kenan.
Ko kina so ko ba kya so, wannan magana an riga an.
Eh, yana da na cewa ko tana so ko ba ta so, an yi na farko ba za ka kuma na biyu ba. Kaji wannan mulkin mallaka ya isa haka, ba za a yi min shi ba. An yi na farko saboda me za a matsa wa yarinya yan nan haifo wa kanin kanai? Saboda haka idan mace tana auren maza biyu, ka zo in baka ɗaki, kai ma kai ƙoƙarin da yayi aka haifan mai, kai ma a haifan maka taka.